Alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da zan gabatar mana da littafin Haƙuri na Ya Ƙare na marubuciya Maryam bin Abdulrazak Salis, wato Ummu Mashkur, a ƙarƙashin jagorancin Manazarta Writers. To masu sauraro, idan ba mu manta ba, a shiri da ya gabata, ko in ce a labari da ya gabata, mun karanta page 7 and 8, that is part 4. Yanzu za mu ɗaura muku daga inda aka tsaya, wato page 9 and 10, part 5 kenan. Haƙuri na ya ƙare, ci gaba. Lafiya kalau muke zaune da amarya, babu abin da yake shiga tsakaninmu. A lokacin kuma sai Gwaggo ta mai da wanke-wanken gidan da asuba. Tunda aka yi na washe garin bikin Hafsa, irin mai yawan nan, bayan ma sun tafi, kullum da asuba tana idar da sallah za ta fito. Kaji ta fara share-share, abinda a baya ba haka take yi ba. Dole nake fitowa na kama mata, na yi wanke-wanke, na ɗaura ɗumame, don bai kamata na bar uwar mijina da yin aiki tun asuba ba. Da haka ya koma da asuba komai sanyi, kuma ni ɗin ce dai nake yi. Daga baya Hafsat ita ma ta fara fitowa tana yi min ɗauraya. Ita ma Hafsat na fahimci tana da haƙuri, kamar yadda aka yi min haka aka haɗa ta da tuwo washe garin kawo ta ita ma. Sai dai ita mijinta ba irin Mujahid ba ne, yadda aka kai musu tuwon haka suka fito da shi, ya siya mata abin da take so, suka ci kayansu a ɗaki. Haka kullum da asuba muke fitowa muna yin wannan aikin. Samira da gadara take ɗaukar Kano ta ɓata ta dawo mana da shi, ko kuma ta shiga ɗaki ta yi ta ƙwaƙulo abubuwa tana kawo mana, musamman idan ta fahimci mun kusa gamawa. A gaskiya ita kanta Hafsa tana da haƙuri, don duk abin da ake min lokacin da nake ni kaɗai ba a fasa yin sa ba. Goggo ta zama tana karɓan kuɗin cefene uku kenan, mu kuwa muna zaune sai dai mu girka, sai dai mu girka. Amma duk da haka Hafsat ta ɗan fi ni samun sauƙi, saboda mijinta yana siyo mata duk abin da take buƙata kuma yana bata kuɗi. Hakan kuma ba ƙaramin tsonewa Goggo ido yayi ba, saboda Goggo bata yadda da kanta ba, sam bata bari mu keɓe mu biyu da Hafsat. Ko unguwa za ta je za ta bar Samira da Amira, su kuwa ko tusa kai sai sun faɗa mata. Haka idan mu ma fita ta kama mu barka ko wani abu, to tare da su za mu tafi, saboda kada mu tafi mu yi maganar su, ko kuma idan muka je kada a bugi cikin mu mu faɗi wani abu. Gidajen iyayenmu kawai ne za mu je a ƙyale mu mu tafi mu kaɗai. Watannin Hafsat 3 a gidan na haihu, na haifi namiji ƙaton gaske, kuma a gidana na haihu. Sai dai haihuwar ta zo da 'yar matsala, don sai da aka je asibiti aka ciro min mahaifa saboda ƙin fitowa ta yi, kuma jini ya ɓalle. Babu irin dabarun da ba a yi ba don kar a je asibiti, amma ta ƙi faɗowa, ta ƙi faɗowa, ta ƙi faɗowa. Ga kuma jini tamkar ruwa haka ya dinga malala, idona har ya fara rufewa, na fara ganin dishi-dishi. Wajen ƙarfe 4 na dare aka je aka kira mamanmu, sai da ta zo ita ce ta yanke wa yaron cibiya, ta ɗaure min jelar mahaifar a cinyata saboda an ce komawa take. Sannan aka kinkime ni sai asibiti. Gaskiya lokacin da aka kai ni asibiti bana cikin hayyacina, nan likita ya fara bani taimakon gaggawa. Cikin ikon Allah aka ciro min mahaifar, aka ɗaura min drip saboda yawan jinin da na zubar. Sai gashi kafin 8 na yi garau da ni, aka sallamo mu muka taho gida. Haka na fara jego kamas kamar ba haihuwar fari ba, ko da yake an siyo min kayan ti, amma fa da rana mai da yaji ce haka za a yi ta. Da daddare kuma tuwo, kuma tare za a zubo min da ni da duk wani bakon da ne. A wannan lokacin mama ta fara fahimtar halin da nake ciki, ko da yake dama can ta fahimci wani abin, ganin ban taɓa zuwa na faɗa mata komai ba yasa ta ƙyale ni. Ko wankan yaro sai mama na ta zo Sai mamana ta zo ake yi, balle kuma a yi min wani abu, amma dai ita ke dafa ruwan zafin. Haka mama ta yi min wata miyar kaji da yawa, ta ce idan an bani abinci in dinga zubawa in ci. To dama tun kafin na haihu Mujahid ya siyo ragon suna, sannan ya ɗauki kuɗi masu yawa ya ba wa Gwaggo a yi mana siyayyar haihuwa. Ranar kwana 3 da haihuwa suka tafi kasuwa ita da Jamila suka yi siyayya. Babu laifi an siyo kaya masu kyau musamman ga jariri, setin robobin kayansa kusan kala shida. Ni kuma aka siyo min wata atamfa. Abin mamaki sai gashi an siya min wata shadda second a wajen wata ƙawarta, a ɗinke take har ma matar ta fara sanya ta, kuma duk mutane sun ganta da ita. A wannan kuɗin ta siyo min list ɗina da ta karɓa da zummar ta biya ni. Sun haɗo kayan yaji, sannan an siyo naman ƙauri irin yadin nan. A ranar suka dafa aka ɗibar min nawa da na gidanmu. Daga irin yaɗin nan, sorry, naman ƙauri irin yaɗin nan a ranar suka dafa aka ɗibar min nawa da na gidansu. Daga gida mu ma an haɗo min kaya masu yawa, don har anko aka yi mana ni da ƙannena. Gaskiya dai mun samu kaya masu yawa da ni da jaririna. Lokacin da na saka wannan shaddar, mutanen da suka dinga gulmar wai ta ce wai ta wance kaza, mutanenta suka dinga gulmar wai ta wance ce kaza kaza. Ni dai sai daga baya na dinga jin maganganu. Haka aka yi suna aka watse. Tun a ranar aka raba nama, kayan ciki aka ba su nasu. Washe gari yan uwana suka yi suya a nan tsakar gida, ko shiga ɗaki na ba a yi da shi ba. Aka kira ta a gabanta aka raba, aka bata nata da na ɗanta. Bayan haka ma sai da na ƙara musu ƙulli guda na yi wa baba. Haka dukkan yaranta Salima da Jamila, har shi Habib ɗin sai da na kulla mishi kuma ya karɓe. Ban yi 40 ba na koma aikin gida. Ko da yake yanzu Hafsat ke yin girki dare da rana saboda Habib yana cin abincinta. Na dawo kamar 'yar aiki, wanke-wanke da shara kawai nake yi saboda ko ruwa na taɓa Habib ba zai yi amfani da shi ba. Da na Hafsat ta gane irin zaman da muke yi da Habib, sai ta fara ƙoƙarin siye zuciyar Goggo. Idan ta yi turaren wuta a ɗakin ta, sai ta kawo sauran ɗakin Goggo. Ai ko Goggo na jin daɗin haka. Ba ta yi cikakken wata 4 a gidan ba, ita ma Habib ya daina kula ta. Ni dai ban san abin da ya haɗa su ba, haka kawai na ga ya daina kula ta. Lokacin ita ma tana da ciki, duk da cewa ita cikinta babu laulayi sosai kamar nawa. Ai kuwa yayi mata fata-fata akan kai turaren wutar da take yi ɗakin mahaifiyarsa, a cewarsa za a iya asirce su ta haka. Tun daga wannan lokacin ita ma Hafsat ta fara fuskantar matsalolin gidan. Zuwa yanzu an raba mana girki, idan na yi na rana ita ce za ta yi na dare, gobe kuma ita ta yi na rana, ni kuma na yi na dare. Dukkanmu baya cin abincin kowa, kuɗi ake bashi ya siyi abin da yake so. Idan kuma babu kuɗi to ranar sai dai kanwarsa Samira ko ita Goggo ta yi girkin don a samu ya ci. Akwai wani abin da ni ma nai wanda har yanzu idan na tuna a raina ina jin babu daɗi don ban kyauta ba, ko da yake ƙarshe dai abin a kaina ya ƙare. Goggo ce ta yi min ingiza mai kantu. Goggo ce ta min ingiza mai kantu, ruwa ta sanya ni da Samira wai mu dinga bugar cikin Hafsat. Hafsat sam ba ta sakewa da Samira su yi hira a lokacin, sai Goggo ta tsiri fita saboda ta bamu dama. A gaskiya ƙuruciyar da nake da ita da kuma san na burge Goggo shi yasa na yi mata wannan abu, kuma ban da shirme irin nawa. Ni kaina ba bari na aka yi ba, amma wai da ni za a haɗa kai sosai muke zaƙewa mai hira da Hafsat, musamman akan abin da ya dame mu. Ina sakin maganganu sosai, haka ita ma. Ko abin da na yi wanda har yanzu ina jin takaici shine idan muka yi magana da ita sai na kwashe abubuwan da ta faɗa na faɗa wa Goggo, ni kuma na ƙi faɗin nawa. Ai kuwa sai Goggo ta maida akalar Tsanarta da tsangwamarta akan Hafsat ta hana kowa yi mata magana kamar yadda aka yi min kwanakin baya. Ita kam da yake bata sanya abu a ranta ko a jikinta, sai ta wuni a ɗaki daga ita sai wayarta. Mijinta ya siya mata abubuwan da za ta iya ci ko ba a bata abinci ba, shi yasa abin bai dame ta sosai ba. Sai da mijin ya dawo, Gwaggo ta zaunar da shi ta faɗa masa maganganu da na faɗa mata wanda Hafsat ta faɗa. Aiko ya tambaye ta wanda ta faɗawa, ta ce ya tambaye ta wanda ta faɗawa, ta kuwa ce babu wanda ya san waɗannan maganganun sai Zahara, daga ni sai ita. Aiko aka kirawo ni aka tasa aka aiko aka kirawo ni aka tusa magana nan ta fara faɗar nima irin maganganun da na faɗa. Kai, ranar na ji wata aba wai ita kunya. Haka ina ji ina gani na zama ni ce munafuka, alhalin Gwaggo ce ta sanya ni, kuma ba ni da damar na faɗi haka. Na yi kuka, na yi da na sani akan biye wa son farantawa Gwaggo, don a lokacin sai aka kuma ware ni, na zamo tamkar me a cikin su Hafsat, ita ake ja a jiki, da ita ake komai. A lokacin kuma suka shirya da Habib. Duk yaran gidan har masu auren sai da Gwaggo ta je gidajensu ta faɗa musu wai na yi mata munafurci. Har Mujahid sai da Gwaggo ta zaunar da shi ta karanta masa abin da ne, duk da cewa bai canza min ba, amma sai da ya min faɗa. Kai, daga ƙarshe ma Gwaggo miƙa ƙafarta ta je gidanmu ta zayyana wa mamanmu komai, wai ta ja min kunne ta kawo ƙarata. Aiko sai gashi an aiko daga gida in je. Na tambayi Mujahid, ashe ma tuni mahaifiyarsa ta faɗa masa komai. Haka na je gida, mama ta tsare ni da tambayar ya aka yi na yi wannan abun, tunda ta san ba halina ba ne ba. Nan na yi wa mama bayanin yadda abin ya faru. Aiko na sha faɗa kamar za ta dake ni. Ta dube ni ta ce, "Ni Zuhura, babban takaici na shine yau kusan shekaran ki 2 da aure, amma ba a taɓa zuwa wai an ce ga wani abin kirki da kika yi, sai ƙarar ki aka kawo." Haka dai mama ta min faɗa sosai akan in dinga iya bakina, kuma yanzu idan na koma na ba su haƙuri. Haka kuwa aka yi. Ina komawa sai da na tabbatar har baban nasu yana nan. Na shiga ɗakin na ba su haƙuri. Nan fa Gwaggo aka fara min faɗa wai ta ɗauke ni tamkar 'yarta da ta haifa, kaza kaza. Ni dai babu yadda na iya, haka na karɓi laifina, wanda ni a tunanina idan ma akwai wanda ya yi wa laifi to bai wuci Hafsa ba. Daga wannan lokaci na kama kaina, ba na shiga harkar da ba ta dame ni ba. Ban sanya aka yi ba kuma sai na ga Gwaggo ta dawo ba ta kula Hafsa. Ban san me ya haɗa su ba, saboda na daina tsayawa jin ƙananan maganganu. Ita kan Hafsat ba iri na bace, don haka ta samu mijinta akan ita fa ta gaji da haɗa girki da mu, a raba a bata nata. To masu sauraro, duka-duka a nan na kawo ƙarshen page 9 and 10 na wannan labari. Kada a manta da ci gaba da danna mana subscribe, musamman ya kasance wannan ne karan ku na farko da ziyartar wannan tasha tamu ta Atuwa TV da ke kan YouTube. Idan kuma kuna a tare da mu tunda so, muna buƙatar ku taya mu sharing na wannan labari, sannan ku yi mana like. Hakan shine zai nuna mana cewa kuna a tare da mu, sannan kuna farin ciki da abin da muke gabatar muku. Sai kuma idan akwai wasu kusakurai da kuka ga muna yi cikin aikinmu, kuna iya bar mana comment. Dukan wani shawara za ku iya bamu, za mu ɗauka, za kuma mu yi amfani da shi, domin mu farin cikin ku shine buƙatar mu. Taku har kullum ne muku fatan alkhairi, Amatullah Muhammad Al'amin, mai fassara muku shirin Tarkon Ƙauna. Na bar ku lafiya.